عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Na'am.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
إن الحمد لله نشكره ونستغفره ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah godiya da yake da wannan rana ta Juma'a wacce take daidai da 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara ta 1447. Wacce ranar ta yi daidai da 13 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Kuma ga mu a masallaci Kukadi mai albarka garin Misau, jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba yi dukkanin shekara. Ga shi yau ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana izini don ci gaba da wannan tafsiri. Muna fata Allah ka sa duk abin da muka yi zama to karɓaɓɓe, da abin da muka karanta da abin da muka ji. Ga alarama gefe na don ci gaba da wannan karatu a cikin Suratul Baqara. Malam, ci gaba. Hafizu, za mu tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani ne akan cewa mutane ku kula da sallah. Hafizu ala salawat, kula da salloli duka gabaki ɗayan su, kula da su. Sallar safiya, azhar, la'asar, magriba, sallar isha, ku kula da ita. Ya zama sallah tana cikin zuciyar kowanne musulmi fiye da duk wani abin da kake tunawa a cikin rayuwarka. In lokacin sallar safiya yayi, ya zama to kana ka je a yi sallar da ke cikin jama'a. Ba daidai ba ne, ba mutunci ba ne a ce mutum magidanci mai wanda yake da cikakken hankali ya zama to kullum sallar shi baya tashi yana fitowa ana sallah da shi. Babu mutunci a cikin harkar. Ya zama to sallar safiya, azhar, la'asar, magariba, sallar lisha, ko da wani lokaci kana kula da ita. Sallah ta zama to a cikin zuciyarka take, kullum tana cikin zuciyarka. In Allah ya yarda, suka ga mutum ya rabanta da samun kyakkyawar rabo bayan mutuwarsa. Abin da ake nufi a nan shine ya zama kullum sallah a cikin zuciyarka, kullum tana cikin zuciyarka. In ka yi tafiya, kamar yanzu a mota mutum ya tafiya ya je wani wuri, to ya zama ta sallah a cikin zuciyarka. Kar ka bari ka ce wai larura ce sai an je gida ka haɗa sallar la'asar da azahar bayan magariba, barna ce. To menene in mota ce da ke tafiya yau, in kana jin wata larura ta a tsaya, in ka ga direba tsaya zai, ma'ana in kana jin cikinka ya juya ko kana da damuwa ta bawali, sai ka ce a tsaya, direba ina da buƙata, kaga sai ya tsaya. To sallah fa, kaga ita ce min babu aula wacce ya kamata duk lokacin da lokacin ta yayi shikenan direba sai a ga direba su ya tsaya. Dan zaka ga wani direba shi yana kula da abin da kuke yake damun ku ne. In ya ga ba ku damu ba, sai ya cilla motar sai ya tafi. Amma in ya ga cewar kun damu, to sai kuma ya tsaya, sai a yi sallah. Wanda ya damu da sallah, in ba shi da lafiya yana kwance a gadon asibiti, to duk lokacin da aka ce lokaci ya yi, to sai ya yi magana. In dai yana magana, sai ya ce ban yi sallah ba. Dan haka ya ce a kawo ruwa a yi min alola. In ba zai iya yin alola ba, in ba zai iya alola ba, jikinsa ba zai karɓi ruwa ba, sai ya ce a zo a yi min taimama, a yi masa yana kwance ya yi sallah. Babu laifi ka yi sallah ta yadda za ka iya, yadda za ka iya. In za ka iya a tsaye, ka yi a tsaye. In ba zai yi ba, sai a zaune, ka yi a zaune. In ba zai yi ba, sai a kwance, ka yi a kwance. In zai yi ka kallaci alƙibla, haka ake so. In ba zai yi ka kallaci alƙibla ba, sai kai kwance a sa kayan ka wajen yamma, wanda inda daga ka zai alƙibla kake kallo. Duk in ba zai ma rediyon da ake ruɗe ne, amma ba a son a bar sallah. Sai na Umar, Allah ya kara masa yarda, Abu Lu'lu'a al-Yahudi, wani bai Yahudi ne Abu Lu'lu'a, wanda ya zo da wuka ana tsaka da sallah ya sa masa yana mure danna masa wuka. Bai Yahudi ne, dan Isra'ila. Ya Ya farka cikin, da ya farka cikin, jini ya taho, Sayyidina Umar sai yana cikin sallah sai ya faɗi, yana cewa akala ni kalbun, akala ni kalbun. Ya suma yana cewa kare ya cije ni, kare ya cije. Take sai wani sahabi ya wuce ya ci gaba da sallah. An ce wasu sahun ma ba sama me ake ba. An gama sallah aka ɗauko Sayyidina Umaru, jini ya ci gashi jagab. Tunda lokacin ba asibiti balle a ce a yi da shi can. Sai aka ce to yanzu abin da za a yi, bari a gwada a gani, mun ga jini na zubowa daga cikinsa inda aka huda shi. Sai aka kawo madara kamar a cikin kofi haka, madara farafat, sai aka ɗora masa. Da aka ɗora masa sai aka ga tana fitowa ta gurin, ashe an fasa tumbinsa. To da ya ga haka ya farfado yana magana, sai ce ku kawo ruwa in yi sallah, zuwa yi min alwala in yi sallah. Aka ce a'a, duba yadda kake ci, ga jini gaje gaje gaje. Abin da ya ce la hazza fil Islami liman taraka sala huwa yaqilu. Yace babu rabon musulunci ga mutumin da yake da cikin hankalinsa da ya ba sallah, ko a wani hali yake sai ya sallah. Da wannan jini nasa gaje gaje gaje, da haka aka bar alwala kuma ya sallah da haka a kwance. Saboda haka sallah komai yana da uzuri, amma fa sallah ba ta da uzuri, ba a barin ta sai dai in ka fita daga cikin hankalinka. Amma in dai kana cikin hankalinka, ko a wanne yanayi kake, ko tsirara kake, babu komai a jikinka sai kai sallah. Ko kana cikin najasa ko iyane ne, duk yadda za a yi da kawai sai an yi sallah, sai an yi sallah, ita ba ta da uzuri. Saboda haka shi yasa Allah ce hafizu ala salawati, ku kula da salloli duka gabaki ɗaya. Domin a cikin maganganu da muka faɗa jiya akwai sassauci a cikin al'amarin. In dai ya zama to ka kula da sallah, ka kula da ita, kana sallah cikin masallaci tare da jami'i kana yi, to in Allah ya yarda ko an samu gibi a cikin sallah, Allah sai ya bar, sai ya yafe. Ko an samu sallolin insha Allah ba su tafi daidai ba, Allah sai ya yafe. Domin akwai hadisi wanda zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce duk mutumin da bai ya abin nan ya bar wani abu daga cikin sallah, in dai ba wulakanci ba ne, sai dai in dai ka ɗauke ta da muhimmanci, to Allah zai yafe maka. A cikin maganganu da na faɗa shekaran jiya cewa akwai zalunci wanda Allah bai gafarta maka ce shine shirka. Akwai zalunci wanda Allah ya ce babu ruwana da shi, shine haƙoƙin 'yan adam. Akwai zalunci wanda yake tsakaninka da Allah, in ka rage baka yi ba daidai zai yafe maka, to sallah tana daga ciki. In ya ga dama sai ya yafe maka. In sallah ka ta samu gibi, Allah zai yafe maka. Akwai hadisi wanda ya zo da haka. In dai ba istikhfafan ka ba sallah ba, istikhfafan baka damu da ita ba ne, baka kula ba. Amma in dai ka damu kana sallah, sai aka samu wani gibi ko wata matsala ko wata shagala, ai Allah ya san abin da ya halitta, Allah zai iya yafe ma. Yana daga cikin abubuwan da Allah yake yafe wa mutum. Me zai da sallah shi? Sallah ba haƙƙin ɗan adam bace ba, sannan ko bata daga cikin ɓangaren shirka. In dai kana yi ka damu da ita, to in Allah ya yarda in an samu wasu matsaloli, insha Allah Allah sai ya yafe maka. Kawai abin da ake so kula da ita a kowane lokaci. Kamar yadda muke magana cewa Sayyidina Umaru ya samu rashin lafiya, amma sai da ya sallah. Ya ce babu rabon musulunci ga mutumin da ya bar sallah da gangan. Wanda cewa fa aka yi fa, ko kana kwance a gadon asibiti, ya zama tun baka iya motsi amma da hankalinka, baka iya motsi, a ce irin spinal cord ɗin nan ne ya tabu, ba za ka iya motsa ba, amma zuciyarka tana cikin hankalinka, motsi ne dai ba za ka iya ba. To aka ce ka yi sallah a zuciyarka, ita ba ta da uzuri, a zuciyarka ka yi sallah. Gata ne yan uwanka sai maka alola. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin Muwatta Maliki, littafin da na Imam Maliki wanda ake kiransa Muwatta, ya zama a zamaninsa shi ya fara aika gwamnoni, ya naɗa gwamnoni, a aika gwamna zuwa Yaman, zuwa Iraki da sauran yankuna da na musulunci, ya dinga yana tura gwamnoni. Duk wani gwamnan da ya tura shi, sai ya rubuta takarda a bishi da takardar a baya, daga baya sai ce a kai wa gwamna. In an kai ma gwamna din, abin da yake ga masa yana na rubutun a cikin Muwatta Maliki, take inna ahamma amrikum indi as-sala.
Faman hafizaha wa hafaza alaiha, ko kuma ya ce faman zayya'aha fa huwa lima siwaha adyab. Faman hafizaha wa hafaza alaiha, sai ce faqad hafiza dinahu, wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adyab. Haka ya faɗa cikin Muwatta Malik. In ya tura gwamna sai ce inna ahamma amrikum indi as-salat, sai ce mafi muhimmancin umurni na gare ka gwamna, mafi muhimmancin na farko abin da fara umurni ka shi da kula da sallah. Duk wanda ya kula da lokacinta ya kuma kula da sallah din, to lalle ko ya kula da addininsa. Ya ce to amma duk gwamnan da ya tozata sallah, sai ya ce fa huwa libasu wa ha'a, ba zai iya aikin gwamnati ba. A dai zamanin Sayyidina Umar, in ya ce duk wannan gwamnan da ya tozata sallah, ya ce to ba zai iya yin aikin gwamnati ba, zalunci zai yi. Fa huwa libasu wa ha'a ya ce tun da ya tozata sallah, to abin da bai kai to sallar ba ya fi tozartuwa a gurin sallah. To saboda haka sallah tana da muhimmanci a gurin musulmi. Kuma alhamdulillah musulmi har yanzu dai suna da ƙoƙari, ana yi, muna yi, musamman mu a arewacin Najeriya. Duk wanda maganganu da ake, mutanen mu na arewacin Najeriya gaskiya muna da kula da sallah iya gwargwado dai muna da. Amma yanzu in ka tafi wasu ƙasashe sai kai mamaki, musamman ma irin ƙasashen da Faransa ta rena ɗin nan. In muka je ƙasashen muka ga yadda suke makwabtanmu, to sai ka kamar ma kamar arna arna suke haka. Amma mu banda na Najeriya gaskiya alhamdulillah akwai sallah. To amma dai duk da haka nan a kula, akwai suna nan da yawa sallar safiyar nan ba zai iya tashi ba, wai ba zai zo masallaci ba. Me dalili? Azhar kuma yana da wasu matsaloli, ba zai zo a yi sallah da shi ba. La'asar ya tozarta sallah. To amma alhamdulillah in dai ka dage kana zuwa ana sallah da kai, illa rura ta zo, to amma ad-daruratu tubihu al-mahzurat, babu wani laifi illa rura ce ta hana ka. To bayan sai Allah ya zo yana bayanin sallah ta sojoji ko kuma lokacin bala'i, kamar yanzu irin abin da yake faruwa a Iran yanzu, irin abin da Isra'ila da Amerika suke masu, wanda suke cewa sun kai farmaki sau 6,000, sau 6,000 suka ce sun kai farmaki. Amma dai ƙarya ce da yaudara irin ta yaƙi haka mun suke ta faɗa tun shekaran da suke faɗa wai sun kai farmaki a birnin Tehran da manyan manyan biranen Iran har sau 6,000 suka kai farmaki. Kuma abin da zai baka mamaki, sun yarda ana ta yayatawa. Ni ban san wani irin musulunci muke da shi a duniya ba. Amma har a Najeriya yanzu samarin da suke zuwa suna yayata irin abin da ya samu a Iraki, har an kaka masu. Wai suwa? DSS sun kama je, ina ji suna ta faɗa jiya sun kama. Wai me yasa suke magana? Wai me yasa suke magana? Su can an basu su faɗa na komai, amma kai in ka zo kai magana a ce a kama ka. Duk yanzu samarin mu har sun daina ma yanzu, sun tsorata. Na shiga na gani duk sun tsorata. To kaga irin wannan in masifa ta zo a garin ku, yaƙi, ko irin abin da yake faruwa a Sokoto ɗin nan yanzu da Zamfara, to kaga a nan shine Allah ya ce fa in khiftum, in kuka ji tsoro, tsoro ne yasa ga tsoro ya zo, ga lokaci ya zo, yan bandit sun zo garin ku suna ta harbe harbe, kun tsorata, to farijalan aw rukbanan. Kana gudu kana tafiya, sai kai alola, kana gudu kana tafiya kana sallah. Salatul khawfi ke na sallar tsoro. In ma lokacin yaƙi ne, an je an yi sahu, nan ma sai a koya wa sojoji sallar tsoro. Ba a son a bar sallah. Allah ya ce fa in khiftum, in kun ji tsoro, to farijalan, ku yi sallah kuna tafiya a kafa, aw rukbanan, ko kuma abin hawa, kana kan raƙumi kana gudu, ko doki kana gudu, kana kan mai kana gudu, sai ku yi sallah haka. Sallar tsoro ake kira ta salatul khawf. Bai za amintu, amma in kun samu aminci, fadhkurullaha kama allamakum, ku ambaci Allah kamar yadda Allah ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, kamar yadda Allah ya sanar da ku, dan ai ba ku sani ba, to yanzu ya sanar da ku, to ku dinga ambaton Allah. Fadhkurullaha din shine ku yi wa Allah sallah kamar yadda Allah ya koyar da ku. Ita sallah ba ta da uzuri, komai yana da uzuri, amma sallah ita ba ta da uzuri. Haka malamai suka faɗa, kowanne yayin da kake kawai kai sallah. To balle ma a ce ka je an kai ka asibiti, ai lokacin ne ma min babu aula Tunda kana gab da mutuwa, in dai ka riga ka je asibiti an kwantar da kai kam, ai in dai mutum yana da hankali, musulmi ne, in dai har ya ji an kai ka an kwantar da kai, to dama ɗaya ba tsammani ka ɗauka kawai mutuwa za ka yi. Ba ka dinga tunani ba kana ce ai in an zo da likita wani zan samu lafiya. Duk wani sharri shaidan ne. Ataka naziru shaybi wasukmi mukhbiran bi annaka tatlul qauma fil yawmi aw ghad. Wani malami yake faɗa, ya ce ai da kaga furfura a kayinka, to furfura tana gaya maka cewa fa bi annaka tatlul qauma fil yawmi aw ghad, wanda suka mutu yau zaka bi su ko gobe, jira kawai ka shirya. Wasu ko kuma rashin lafiya, kowanne irin rashin lafiya ne, sannan ko mura ce, yana gaya maka cewa akwai wani wanda mura ta same shi kuma ta zama ita ce ajalinsa. Ciwon kai ya same ka, to sanar da kai yake cewa to wani fa akwai wanda ciwon kai ne kawai an kai shi asibiti ko a gida, kamar an bishi an kashe fitilar abin nan a ci balbal, ko kamar an ɗauke wutar lantarki, shi kenan ka tafi, kuma ciwon kai ne.
يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Ci gaba.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kayan sallah, sannan an dawo bayani akan mazan da suke mutuwa suna barin matansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum, kuma wanda suke mutuwa da gare ku maza, wa yazaruna azwajan, suna barin matansu na aure ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Wasiyatan li azwajihim, to su yi wasiya ga matan nasu, mata'an ila al-hawl, a dinga ciyar da su, a ba su gurin zama har shekara guda a gidan shi wanda aka yi masa, gidan miji wanda ya rasu, gaira ikhraj, amma ba tare da an fidda su ba, sai a ba su tsawon shekara guda, a ci da su, a shayar da su, a yi musu komai. Amma wannan katsin aya da aka karanta an shafe ta, domin kamar yadda muka faɗa a cikin Alkur'ani akwai nasikh da mansukh. To wannan mansukh ce. Ayoyin da muka karanta, ayatul mawaris na baya, su ne nasikh ne. Tunda dai mace za ta yi gado, to shikenan maganar zaman shekara guda babu shi, sai a raba gado a bata abin da ya zama ta samu, shikenan nata ne. Kuma shi yasa raban gado an fi son da an mutu a raba, da an mutu a raba gado ya fi a bari a ce ɗin nan abu sai kaza kaza kaza, har watakila ɗaya daga cikin masu gadon shi ma ya mutu ya bar 'ya'yansa, watakila ba a raba ba shi ma ɗan ya mutu, a zo a shiga gingimo iri iri, kuma an shiga haƙƙin wayansu. Saboda haka da an mutu to sai a tattara duk komai da komai abin da mamaci ya bashi, shi ke sai a raba gado. Amma maganar zama na shekara kamar yadda aka ambata a nan, kamar yadda duk malamai sun faɗa, wannan aya ko wannan ko katsin wannan aya an shafe shi, bai aiki. Amma fa in kharajan, in suka fita, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna. In dai mace ita ce ta fita ba za ta zauna ba, to babu laifi akan ku ko waliyai cikin abin da suka aiwatar wa kawunan su min ma'rufin alheri. Wallahu azizun Hakim, Allah shi mabuwayi ne ko mai hikima.
Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, wannan maimai ne da karatun jiya. Kuma game da matar da aka sake ta, ana iya jiyar da ita, shine mut'atu talaqi, jiyar da daɗi na saki. In ka saki matarka sai ka ɗan jiyar da ita daɗi. Wasu malamai sun ɗauka cewar kowace mutallaka in dai an sake ta a yi mata haka, amma yawanci jamhurin malamai suka tafi suka ce a'a, wacan aya da makaranta baya wannan abin ya zama to akan in ya zama am ne, to an yi masa ikhtisasi a can baya, sai matar da aka sake ta ba a ambata mata sadaki ba, to ita ce maimakon a bata sadaki sai a ce da ita mutatu talaki. Wannan shine jiya duk mun yi bayani a kayansa. Hakan alal muttaqina, Allah ya ce wannan haƙi ne bisa masu jin tsoron Allah. Kazalika yubayyinu Allahu lakum, haka Allah yake bayyana muku ayati, ayoyinsa, la'allakum taqilun. Ta haka sai ku zama masu hankali. Ci gaba.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، وهم ألوف حذر الموت، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara.
Wani abun nasu ba daidai ne ba ne ba. A musu magana ma.
Eh?
Alasa. Abun na ta kara fa.
Ya yi yawa, ya yi yawa. Allah ya ce alam tara ila allazina kharaju min diyarihim. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam baka gaya wa baka gani ba ne zuwa ga wanda suka fita da gidajensu, wa hum ulufun, suna dubunnan mutane ne suka fita hazaral mauti, saboda jin tsoron mutuwa. Wa qala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce musu to ku mutu, in dai kun fita dan tsoron mutuwa ne to ku mutu. Wannan wasu banu Isra'ila ne, sai annoba ta samu a garin su. Da ta samu a garin su aka ga sai mutuwa ake yi ba gaba ɗaya, sai mutane dubu ne sai aka ta fita ana gudu. Bayan sun gudu sun tafi wani guri inda suke ganin ba za su mutu ba, da suka je gurin shi kenan sai Allah ya ce to mutu duk gaba ɗaya ma ku mutu, ko ɗaya bai ragu ba, duk suka mutu. Daga baya annabin Allah na wannan zamanin Shabib ko Hizqil ko wani annabi daga cikin annabawa ya roki Allah ya ce Allah ya tayar da su, don wannan ya zama izina a gurin su cewa ba a iya guje wa kaddara. Abinda ayan take nuna, ba yadda za ka yi ka guje wa kaddara, in dai Allah ya kaddara ba wallahi sai ya same ka. In kuwa bai kaddara shi ba to babu abu da ya same ka. To saboda haka da suka fita suka gudu, Allah ya ce ku mutu, sai suka fita. Abinda ba su suka ji tsoron sun guje wa kaddara, sai Allah ya tabbatar da shi ya ce to ku mutu. To amma dai a cikin addinin musulunci, in wani annoba irin cholera ɗin nan ko wani ciwo na annoba kamar irin abin nan da aka yi shekarun baya aka hana mutane zuwa masallaci da saura, wannan an tabbatar da irin wannan annoba, to za a hana mutane fita kar su tafi wani guri, kuma kar wani shigo musu. Ko da na mutuwa a garin ku, to ba a yadda kai ka fita ka gudu ba, sannan ko ba a yadda wani kuma ya gudo ya zo ba. Sai a yi doka, sai a zauna da haka. Sayyidina Umar wata rana Ya tafi Sham da mutane masu ɗumbin yawa. Sun kusa isa garin, sai aka ce musu ai ana annoba a Sham. Umar sai ya ce to mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya. Da aka tsaya ya shawarci sahabbai, ya kuke gani? Suka ce ai in Allah ya kaddara wa mutum mutuwa dole sai ya mutu, mu tafi kawai. Sai Umar ya ce a'a, mu koma. Ya ce komawar ma kaddara, zuwan kaddara. Ya ce to komawar ma kaddara ce, mu koma. To sai aka samu jayayya, sai wani sahabi wanda ba za a iya Musa masa ba ya ce mu koma, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisi ya ba da labari ya ce in annoba ta samu a wani gari, to na garin kasu gudu, wanda ba sa garin kuma kasu shigo. Daga nan Umar bin Khattab yayi dariya, ya fara, ya murna, ya ce mu koma. Shikenan aka koma. To wannan mutanen Banu Isra'ila ne haka ya same su. Allah ya ce ku mutu, sai suka mutu. Daga baya sun ma'ayahum, Allah ya tayar da su. Inna Allah la zu fadlin ala nasi, Allah yana da falala bisa mutane, walakin aksara nasi la yashkurun, sai da mafi yawan mutane ba su gode wa abin da Allah ke musu. Ni'imomi da Allah ya yi mana masu yawan gaske, don mu yayi komai, duk abin da ka gani Allah ya don mu yayi shi, kuma ya hore mana shi. Ya yi komai don mu, sannan kuma ya hore mana shi. Shine Allah yake magana cewa mafi yawan mu ba mu gode ma Allah akan abin da ya mana. Wannan sama'u duniya ɗin nan dan mu Allah ya yi ta. Ya yi mana fitila wanda babu wata gwamnati ta duniya wacce za ta mana irin wannan fitila, babu. Allah ya yi ta. Rana ba a taɓa ɗauke wuta ba, ba taɓa ba. A ce yau rana ta samu matsala an ina an ga awa 24, inda aka yi duniya abin da ya kai yanzu babu. Ko ka ga an ce yau rana ta kisfance ta kamu, ba abin da ya same ta, juyawar ƙasa ne ya kare ta. Shurin ƙwallon ƙasa ne ya juya sai ya kare wani ɓangare, sai muka ga haka. Amma rana haka da Allah ya saka ne. Haka wannan wata da Allah ya mana shi, ba a taɓa cewa an ɗauke wata wuta ba a wata. Taurari duk Allah da mu ya yi su, ya kuma hore mana su, muke amfana da su. Yanzu gashi ku duba ku ga yadda Allah ya hore mana wannan ranar. Yanzu duk mafi yawancin abubuwa da ake da hasken ranar ake yi. In an ce sola ɗin nan da sola ce kaza kaza, har motoci, trailer ma na ga wata trailer ma da sola take aiki da sauran abubuwa, da hasken rana ne. Da duk ba a gano ba, yanzu an yebo da wani abin da in duniya ta ci gaba za a sake ganowa wani amfani na hasken ranar. To duk wayannan abubuwan Allah ya bani, shi yasa Allah ke ce to me yasa ba ma godewa? Yanzu in ka duba ka ga bujumi bujumi na sa, sai a sa masa akala a hancinsa, ɗan adam ya sa masa, sai ka ga yaro ɗan shekara 10 ya kama shi yana jan bujumi ɗan shekara 7, ya bi shi ya hore maka. Raƙumi, ƙaton raƙumi ɗan shekara 10, sai ka ga yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 7, wani shekara 8 yana jan raƙumi ya kai shi inda ya ga dama, ya kuma kwantar da shi, a ɗora ma raƙumi kaya, sannan ya ɗaga ya tashi. Don Allah ya hore mana shi, dan mu gode wa Allah. Amma wallahi da sa bujumi da raƙumi, in ba dan Allah ya hore su, wallahi su fi ƙarfin kowa. Ba wanda ya isa ya taɓa su, wallahi sai dai ka hango su daga nesa. Ai zaki bai kai girman su ba, amma da ba hore mana su da ka gano su daga nesa, kai ba za ka fare su ba. Duk dan mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ne yayi mana irin wannan rahama. Yace da Allah ya faɗa da kansa ce inna Allah la zu fadlin ala nas. Allah yana da falala da so da taimako bisa mutane, komai yana yi mana. Amma abin da ya shafi azabarsa, don ya nuna mana wanda bai hore mana shi ba, abin da bai hore mana ba to azaba ne. Duk a cikin halittar da Allah ya halitta wacce muke ganin ta da ido, babu halittar da tafi sauro rauni a dai ganin mu, babu ita. Rauni rauni ba kamar sauro. Cinnaka yanzu in ka zo yana tafiya haka, za ka iya sa yatsunka haka ka ɗaga shi da yatsu guda biyu, ka ajiye shi ya tafi abinsa. Kiyashi in ka zo ka ɗeba ka sa shi haka, ka matsa ka ɗebe shi haka guda ɗaya ka ɗauka, in ka ajiye sai tafi abinsa. Tururuwa In ka zo ka same ta, za ka ɗauki guda ɗaya sai ka ɗaga, sai ka sa yatsu guda biyu sai ka ɗaga, sai ka ɗaga ta, sai ka ajiye. Amma sauro in dai hannunka guda biyu ya matsa shi, to ba zai tashi ba, ya hallaka, ba zai tashi ba. Ko yana motsi ba zai tashi, ka hallakar da shi. In dai yatsunka guda biyu sun haɗa shi, ka gama da shi. To amma da yake Allah bai hore mana shi ba, in ka zo za ka kwanta, wallahi guda ɗaya ba zai barka kai bacci ba, ɗaya ba zai barka kai bacci ba, ka rasa inda za ka yi. Kuma shi ya fi kowace halitta rauni a cikin halittu. A dai wa'anda muke gani, ka dinga bugawa, buga nan, ka buga nan, ka buga nan, ka kawo kai masa hayaki ɗan ƙanƙani, ba raƙumi ba ne fa, ba bujumi ba ne, sauro ne da Allah bai hore mana shi ba, ya zo ya addabe mu, mun rasa yadda za mu yi da shi. Har yaƙi ake da shi, duk an kasa cin gari, mun kasa rinjaye. Sai a ce wannan yaƙin sauro, a je a kawo irin ne shi nan, a kawo a rarraba a sa, duk da haka nan azaba ce. Wannan Allah ya yi shi ne don ya nuna mana cewa azabar Allah fa da mafi ƙarancin abu, mafi karanci sauran nan shi ne kashe wani daga cikin kafirai na baro, shi ya kashe shi, ya ƙare kangarewa shi mutuncin annabin annabawan Allah. Amma da Allah ya tashi sauro shiga cikin hancinsa, shi ya kashe, ya halaka da shi. Dan Allah bai kore mana shi ba. Shine Allah yana faɗa da kansa, inna Allaha la zu fadlin ala nasi walakinna aksara nasi la yashkurun. Mafi yawan mutane ba san haka ba. Babu irin neman da Allah bai wa dan adam ba fa. Dan ka bauta masa ba abin da bai yi maka ba, sai dai kai ne idan ka ba zai buɗe ka gani ba. Ya yi mana rafuka, ruwa gashi da ko ina yana gudana, rafi yana gudanar da ruwa. Sannan da ka tona sai ka je ka sai da ruwa, kai baka sani da Allah ya tsare ruwa. In an tona a garin ku sai an tona, an yi rijiya, an yi famfo, an yi menene, duk dan ku don ku sha. Ya yi muku bishiyoyi masu kama da lema. Kowace bishiya ka ganta, shape ɗinta za ka gan shi yayi wani iri da inuwa, inda za ku zo ku huta, ku sari itace ku yi amfani. Bayan haka bishiyoyin har saboda ɗan adam akwai bishiyoyi ma na kwalliya wanda furensu ne kawai fure fure don kai kallo. Tafi can, je ka Bauchi, garin Bauchi, ka zo gidan manya-manyan 'yan majalisun nan, ka zo ka ga wayansu bishiyoyi, bishiya ɗaya zai ga tana da fure kala uku, ita ɗaya tak, duk dan ɗan adam ya kalla da idan sai ya gode ma Allah. Ba dan a ci ba, ita fure kawai take dan ka ji daɗi. Kaga wata 'yar bishiya an zo an mata aski, an gyara ta, abin sha'awa a gidajensu. Wata bishiya daga ƙasashen Turai ake sai ta zo a daddasa dan ɗan adam ya ji daɗi, ya kalla ya ji daɗi. Wa'yansu kuma ya zo musu ‘'ya'ya, ga su nan ‘'ya'ya race-race. Ka zo ka tadda mangwaro ya yi ‘'ya'ya ya nuna, ka tadda gwaiba ta yi ‘'ya'ya ta nuna, ayaba ta yi ‘'ya'ya ta nuna, tufa ta yi ‘'ya'ya ta nuna, ga su nan komai su inabi duk ga su nan ga su duka da ɗan adam ya don Allah ce walakin na aksara nasu la shukuru. Amma duk da haka ɗan adam shi gani yake Allah bai bar komai ba. Ai yayi ma komai, ba abin da Allah bai wa ɗan adam ba. Shine Allah yake faɗa a nan, ya ce tito da yawa ba ku gode ba. To Allah ya ci gaba yana cewa, ci gaba, qatilu.
وقاتلوا.
Sake karanta mu.
نعم. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana cewa wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala ta musulunci. Wa alamu, ku sani, anna Allah sami'un alim, Allah fa yana jin abin da kuke faɗa, kuma alimun, Allah masani ne har yanzu. Duk mun karanta a baya cikin suratul Baqara, addinin musulunci ba addinin yaƙi ba ne ba, addini ne na kare kai. Amma yanzu ka duba yadda kafiran duniya suke kin mu gabaki ɗaya.
Allah ya sa musulmai muna da yawa, amma kafiran duniya gaba ɗaya sun cincirundo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kayanmu, sai ya zamanto yawan namu ya zamanto yawa ne na banza, yawan banza. Wannan bu umurni ne na Allah, cewa umurni yayi fa, duk umurni ne haka. Wa qatilu fi sabilillahi, ku zo ku kare addinin Allah, ku yaki. To amma kullum ba mu yaƙi ba, mace suka ba mayaka ne mu. Ba mu yaƙi ba, ba mu yaƙi kowa ba, kuma addinin musulunci bai zo mana da yaƙi ba sai da kare kai, amma cewa suka mayaka ne kullum. Abin da suke ta faɗa kenan. Mun zamanto gusa ka gusa isaili, kamar hadisi da manzo Allah sai annabi yana faɗa, yana ce yushiku an tada alaikum al-umam kama tada al-aklatu ila qas'atiha aw ala qas'atiha. Qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah? Qala bal antum kasirun walakinakum gusa ka gusa isaili yumza'u fi qulubi aduwwikum al-mahabata minkum wa yulqa fi qulubikum al-wahn. Qalu wa mal wahn ya rasulullah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi kusa kafirai na duniya su yi cincirundu akan addinin musulunci, akan ku musulmai, su kewaye ku, su ta cin mutuncin ku, kamar yadda masu abincin abinci ke kewaye akwashi, haka za su kewaye ku, ba ku da tasiri. Sai sahabbai suka ce amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah, saboda ƙarancin mu kenan, akwai lokacin da musulmi za su yi karanci. Sai ce a'a, bal antum kasirun, ya ce kuna da yawa, ya ce walakinnakum gusa, sai dai ku tumba ne kamar tumba kogi. Yace za tunza'u fi qulubi aduwwikum almahabata minkum, za a ɗebe tsoron ku da firgicin ku daga cikin zuciyar makiyan ku, ba sa jin tsoron ku, ba ku firgitar da su, saboda ba ku da komai. Sun ɗora muku talauci da dabara da dabara, sun yaƙe ku da talauci sun sa muku, sannan kuma sun yaƙe ku da baki, suka ce ku mayaƙa ne, su jin tsoron haka sai suka ce to mun ba za mu yaƙi ba. Sannan suka ci mutunci, suka ce duk inda musulmi yake dan ta'adda ne, yanzu duk kafiran duniya mu yan ta'adda ne a gurin su. Allah ya tsine musu. Ba mu duk yan ta'adda ne. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, zabai suka ce mu kaɗan ne, ya ce a kuna da yawa, ya ce ku tumɓa ne irin takobi. Haka ya faɗa musu, ya faɗa. Bal antum kasirun walakinakum gusa ka gusa isayl tunza'u fi qulubi aduwwikum almahabata minkum wa yulqa fi qulubikum alwahan. Suka ce wa mal wahan ya rasul, to menene wahanu din annabi, mu ba mu gane wahanu ba. Sai ya ce wahanu abin da aka sa a zuciyarku hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da kin mutuwa aka samu ku. Duk wanda yake da wani al'ada san duniya, mai gidan gilashi da kin mutuwa, to ko ba zai taimaki addini ba, zai daga addini ba zai iya. Kuma wannan musulman nan, duk musulman duniya yanzu aka mutu kamar tumban muke, mun zaman tumba. Haɗin kai ya gagara. Manzon Allah ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim masalul jasadil wahid idza shaka minhu udhun tada'a lahu sa'iru jasad bisahari wal umma. Haka ya faɗa. Yace yadda musulmai suke a duniya gabaki ɗayansu, sai ya ce kamar jiki ɗaya suke, jiki ɗaya ne dukkan mu gaba ɗaya jiki ɗaya ne, amma ba mu yarda da haka ba, ba mu yarda da haka ba. Ana cin mutuncin wayancan musulmai, wannan yana cewa gara haka. Ana cin mutuncin musulmai a can, wannan ya ce ai bai zo mana ba mu. Kuma an ce duk jiki ɗaya muke, in jiki ɗaya manzon Allah ya ce in ya samu ciwo to duka jikin ya samu ciwo, in wata gaba a cikin jiki ɗaya ta samu ciwo to ko ina ma ya ɗauka, ko ina ya ɗauka. Amma yadda muka samu rauni yanzu, duk musulmai inda muke zaman samu rauni, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa babu duk ba mu abun nan ba. Yace idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz zar wa tabatum aznab al baqari wa taraktum al jihada illa sallata Allahu ankum alaykum az-zill thumma la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum.
Illa sallallahu alaikum zullan zul la yanzi'uhu ankum hatta tarju ila dinikum. Duk wannan gaba ɗaya yanzu haka muke. Kawai mun komo da yan kasuwa kasuwa, masu kiwo, masu noma, kowa, duk wannan mun karanta su a baya. Yanzu haka muke gaba ɗaya. Haɗin kan ma yanzu ya gagare mu. A ce mun zo mun haɗe kanmu gaba ki da haɗin kan ya gagara. Sun zo sun tarwatsa mu, duk su ne suka tarwatsa mu, makiyan Allah. Amma yanzu musulmai inda suna haɗe da kai, sun haɗa kai kuma sun bi abin da Allah ya faɗa, wa a'iddu lahum mastata'tu, inda mun yi istidadi din mastata'ana, da yanzu kafir ya isa ya yi mana magana. Amma yanzu duk gaba da sai rena mu a duniya, sai yanke suke ce mana a cewa mu yan ta'adda ne, masu kashe mutane ne, masu kaza kaza kaza. A nan Najeriya wane ne, wani musulmi ne ya zo ya kashe wani? Wani musulmi ne ya kashe wani? In akwai adalci, in akwai adalci a gurin shugabanni a nan Najeriya gabaki ɗayanta, ai irin wannan ta'addancin ba za a same shi ba. Ba za a same shi ba, ba za a samu, ba za a same shi ba. In ji Sha'arawi al-Misri, Sheikh Ash-Sha'rawi ya faɗa, na karanta wannan magana da ya faɗa kuma na haddace ta tuntuni. Ya ce, "Idza ra'aytum faqiran fil muslimin," sai ce, "fa hunaka ghaniyan saraka malahu." Abin da ya faɗa, "Idza ra'aytum faqiran fil muslimin," ya ce, "hunaka ghaniyan saraka malahu." Abin da Sha'arawi ya faɗa, ya ce in ka ga talaka mabukaci a cikin musulmai, a cikin tarayyar musulmai kaga talaka, sai ya ce to ka bincika akwai wani mai arziki ko akwai wasu masu arziki, su ne suka sace dukiyarsa, su suka sace dukiyarsa. In dai kaga talaka a cikin musulmai, to shi mai arziki ne, dukiyarsa sacewa aka yi. Ka za ka yi ma Allah wani irin mummunan tsammani ne ka ce Allah yana son wannan, baya son wannan, ya ba wannan ya ci abinci ya more, ya sa tufa ya gida, ya hana wannan? Allah baya haka. Allah baya yi. Ba zai yi haka ba. In ka siyo awakinka, kana da tumakinka guda 10 ko awakinka guda 10 a gida aka ɗaure su, an sake su, sai ka je ka siyo dusa kwano 10, ka tabbatar da kowace ta ci kwano ɗaya za ta ƙoshi, haka ne ko ba haka ba? Su 10, awakinka guda 10 ko tumakinka guda 10, sai ka zo ka kawo cikin babban baho, sai ka zo ka juya kwano 10 a ciki. To ina jin wanda za su ci wannan abincin ba za su wuce guda biyar ba. In akwai wata babbar akuya, in aka kawo dusa tana sa bakinta, in ta ɗiba, in ta kallaci cutan, sai ta tunkure waccan, ta buge waccan, sai 'ya'yanta da jikokinta su za su ci da tauren da ya fi ƙarfinta. Sannan tana cikin cin, ta bugi waccan, ta hana ta ci, tana cikin cin kuma ta sa kafa ta dinga yaso, tana zubar da duk, sai ta zubar da ita a gefe. Ta hana a ci, ta zubar, ta buge waccan kuma ta hana, sai ita sai jikokinta. Amma kaga dusa ta ishe su, amma wata ta hana, wai ita mai ƙarfi, ita ce uwar gida. To shine Sha'arawi ya faɗa ce, "Idza ra'aytum faqiran baitil muslimin," sai ce, "hunaka ghaniyan saraka malahu, saraka malahu, malal faqir." Yace akwai wanda, to yanzu misali a nan arewacin Najeriya abin da yake faruwa kenan da Afirka, dukiyar da muke da ita a Afirka da Najeriya ta ishi kowa ya rayu, wallahi wallahi ta ishi kowa ya rayu. To amma ina, mutum ɗaya sai ya tara dukiyar da ta wacce za ta ciyar da jiha guda. Yana da dukiyar da za ta ciyar da jiha guda, jiha guda. Me zai da ita? Me za ka yi da ita? Mutuwa za ka yi tafi ta za ka mutu ka tafi ka bar dukiya. To saboda haka Allah yana cewa, "Man zal ladzi yuqridu Allaha qardan hasana." Gashi dai Allah ya ce wai wa zai ranta ma Allah rance, wa zai bai wa Allah rance? To Allah ne nemi rance, to in kuka bashi rancen, me zai saya da shi? Me zai saya? Fegi zai je saya? Ko mota zai je saya?
Ko jirgin sama duk nasa ne gaba ɗaya, da fegin da mota da mai duk nasa ne. Cewa ku bashi rance, rance da za ku bashi ba shi za ku ba talaka, za ku ba rancen. Lokacin da aka saukar da wannan aya, man zalla zai yuqridu Allah qardan hasana, akwai wani mutum ɗan garin Madina ne, baban dada. Suna da wata yasu ana ce mata Dada. To baban Dada mutumin garin Madina ne, yana da wani lambu a cikin garin Madina, wani lambu wanda ruwan da yake bubuga a cikin mutane sun suke shiga suna yabo ruwa suna sha ruwan daɗi. Lambu ne mai irin dabino nan, gajeruwan dabino ɗin nan, don dibinan Madina ba irin namu dogayen nan ba ne, za a ga dabino ɗan gajere haka, ya'ya kamar ya kare. To yana da dabino a cikin wannan lambun nasa, tushe 600 yake da shi a ciki. 600. Duk tafsirai haka suka tushe 600 ne a ciki. Sannan ya zo gidansa a cikin wannan lambun yake, a kewaye lambun yake, an yi fensin ɗinsa da gidansa a ciki. Ana saukar da wannan aya, ya ce ya Rasulullahi, me kace? Ya a sake maimaita ayan nan. Aka maimaita, man zallazi, ya ce Allah marance yake nema mu bashi, ce eh, in mun bashi ya ce zai saka muku da aljanna. Sai ya ce to wannan dibinan na guda 600 na bashi rance. Ya ce don na ba Allah rance. Manzon Allah ya ce ka bashi rance? Ya ce oh. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda jin kai da tausayawa sai ya ce shikenan, yanzu abin da za a yi, za a wannan rancen da ka bashi, yan uwanka za a bi a rabawa yan uwanka. Ya ce shi a tun da na riga na bawa Allah, a ji a komai da shi. To ba wannan ne abin mamakin ba, ita babar Dada da 'ya'yanta a cikin gidan, a cikin lambun. Ya shigo, da ya shigo ya sallama, assalamu alaikum, ta amsa. Ya ce Dada, ta ce na'am, zo fito. Tana fitowa sai ce wannan gaba ɗaya lambun nan na bawa Allah shi, na bawa Allah rancensa. Aya aka saukar, kinji kinji kinji, na bawa Allah rance. Ta ce ka ci riba. In taka ce fa, sai ta ɗora hannu a ka ta ce kashi na shiga uku na, in ka mutu ‘ya'yana ina za su shiga? Amma in ce ka ci riba. To ba wannan ne abin mamakin ba, da ta ce ka ci riban, ta ga yara da yan na waje sun shigo da ‘ya'yanta sun zo suna bi suna dibino wanda ya faɗo suna bi su sa, sai ta bi duka dibino da ke bakin su, ta ba namu ba ne, tana fitar da shi daga cikin bakin su tana zubarwa. In ta ga dibino a hannu yaro ya iba, sai ta ba namu ba ne, yanzu wannan an ba da ita fi sabilillah, fitar kawo a zubar, sai ta zubar. Na baki ma sai ta gwagwale, ta ce duk, ya ce duk mu fita da gidan. Suka fita ran nan, suka fita suka bar gidan. Za ka saukar da wannan ayar ta lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abdullahi dan gidan Umaru, da aka saukar da irin wannan ayoyin, yana da wata baiwa baturiya da ya auro, da ya samo ta, yana ji da ita, ba wacce yake so kamar ta. Amma ana saukar da ayar sai ya yanta ta saboda yi wa Allah subhanahu wataala biyayya. Ya idan kun san yanzu da ba za mu iya ba irin wannan. To amma me yasa ba a kwatantawa? Me yasa ku masu hali ba ku? Wallahi in dai dukiya ce, mutuwa za ku kubarta. Diyan da kai sai ka mutu ka barta, ko kuma ta barka kamun ka mutu. Allah ya talauta ka, ko Allah ya ebe, ko Allah ya dora maka su, ko kuma ka mutu ka barta. In ka mutu ka barta, ka yi hasara, ba abin da zai bi baya, wani lada ya bi ka baya babu shi, in dai ba ka yi wa Allah, ka ba wa Allah rancen ba, masallaci ko makaranta ko ruwa ko wani abu na alkhairi ko wani abu ko wani abu ko wani abu, babu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana wa yudha'ifu lahu ad'afan kaseera, sai ya ninka wa mutane ninki mai yawa, dubun dubata ciyarwa, babu abin da ya fi ciyarwa lada. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah shi ne yake ɗebe dukiya daga wanda ya ga dama, sai ya ɗebe ya talautar da kai. Wa yabsutu kuma sannan ya bama wanda ya ga dama. Abubuwan a hannun Allah suke, in dai arziki ne wallahi a hannun Allah ke. Duk neman ka a ƙarƙashin wannan ayar, duk neman ka in Allah bai kaddara zaka arziki wallahi ba ka yi ba. Duk lalacin ka da ƙaramin neman ka, wallahi in Allah ya kaddara zaka yi aure, ai zaka yi dukiya sai ka yi. Akwai Allah ya gafarta ma mai arziki na garin nan wanda Allah ya masa rasuwa, Alhaji Garba Haina. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa Jannatul Firdausi ta zama koma a gare shi. Wallahi wata rana ya taba zuwa guri na da kansa, dan ni ya zo ya je gona. Wannan magana ban taɓa faɗa kowa ta sai yau. Wallahi tallahi billahi ne zo gurin ɗauko kuɗi ya bani, nace ba zan karɓa ba. Yayye nace wallahi ba zan karɓa ba. Wai me yasa ne? Sai muka ci gaba da hira da shi, sai ya buɗe baki ya ce mu malam, Allah ya yi min arziki, ya taimake ni taimakon da ina mamaki kuma ina gode wa Allah. Sai ya ce wallahi malam, ina baka labari, wani kaya ne a Fatasko mai yawan gaske, an tara, an nemi mai sai da shi shekara guda ana tallasa ya kasa, ba wanda ya sai kayan, shekara guda an rasa mai saye. An jibge kayan, an jibge, an jibge, an jibge, ana ganin ba zai sayi ba. An yi talla, an yi talla, ko ta yi ba wanda ya taɓa tayawa. Ya ce ranar na je fasu kuma yawo, kawai sai aka ce ga kayan na Alhaji Garba ga kaza kaza, mun rasa yadda za an taya tun bara kaza kaza kaza. Sai ce nawa za ku sayar mun? Suka ce kaza. Ya saya, ya ce wallahi kayan bai kai sati ba aka zo aka saye shi. Ba Allah ne ke azuto ne gana ma ba da Allah ya kaddara masa arziki. Kaga da mai arziki ne, mai kashin arziki ne, yana zuwa yana sai kayan, shekara guda ba samu mai sai ba, amma yana saya ko sati bai kai ba aka sai. Saboda haka arziki a hannun Allah shine ya kabidu wa yabsutu, ya hana wanda ya so, ya ba mu wanda ya so da gare shi ne, amma ba hana ka nema ba, ka fita ka je ka nema, amma dai ka dogaro, in Allah ya kaddara za ka samu sai ka samu, in ya kaddara ba ka samu ba za ka samu. To Allah subhanahu wataala ya ce wa ilaihi turja'un, sannan kuma gaba ɗayan ku zuwa gare sa ake mai da ku, ba tarji'una ba, turja'un, gare sa ake mai da ku duk gaba ɗaya, sai an mai da kowa da kowa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ba zai kale ba sai ya tambayi kowa bisa adalci da tausayi da karamci da girmamawa. Ci gaba.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allahu Akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani akan Banu Isra'il. Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, shin annabi baka sani ba ne ko baka ga ma al'umma ka wannan labari ba zuwa ga wayansu jama'a na da Banu Isra'ila min ba'di Musa, bayan Annabi Musa? Iz qalu li nabiyyin lahum, a lokacin da suka ce ma annabin su Shamuel ko kuma Yusha ibn Nun. Domin Yusha ibn Nun, kamar yadda labarai dai suka yawa, shine yake tare da Annabi Musa har lokacin da suka je suka sama Khidir ɗin nan a gurin nan, labarin na Khidir a cikin Suratul Kahfi. Lokacin da teku ta tsage, Annabi Musa ya yi suka ƙetare suka shiga cikin wani abin nan. Banu Isra'ila suka yi tsaurin kai, sai Allah ya batar da su, sai da suka shekara 40 a daji suna tafiya. Amma wannan shekara 40 da suka yi babu wanda ya komo baya. Daga nan ƙarshe Allah ya ce ba za su shiga Baitul Muqaddas. Nan ma Banu Isra'ila suka ce ba su shiga ba. Annabi Musa bai je ba, a hanya ya mutu.
Da shi da Harun din duka mutuwa suka yi kamun ba su ga Baitul Muqaddas ba. Ana akwai menene, wani annabi ya taɓa faɗa, ya ce shi Allah ya nuna masa kabarin Annabi Musa kusa da Baitul Muqaddas, ba su shiga ba. To shi Yusha ibn Nun ɗin nan shine ya samu ya shiga cikin Yahudi Banu Isra'il lokacin, amma ba Yahudawa ba ne ba, Amalikawa ne. To lokacin bayan Annabi Musa ne wannan labari yake faruwa. Sai mutanen Banu Isra'ila iz qalu li nabiyyin lahum, suka ce wa annabin su, ib'as lana malikan, suka ce ka fito mana da sarki. Rayuwa ba ta yi wa sai da shugaba. Tun daɗewa ne fa, sai da shugaba wanda ko ma me sai da shugaba, in babu shugaba al'amari baya tafiya. Nuqatil fi sabilillah, in an samu shugaba sai mu zo mu bashi goyon baya don mu yaki makiyan mu don mu ɗaukar man Allah. Qala, ya ce hal asamtum, yanzu kuna tamani ne ko kun manta ne, in kutiba alaikum alqital, idan an wajabta yaki akan ku, Allah to ba za ku iya yi ba. Suka ce a'a, annabin Allah, ya ba za mu iya yi ba? Qalu, suka ce wa malana alla nuqatila fi sabil, me zai hana mu mu yaki don mu ɗaukar man Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina, gashi kuma kafirai sun kore mu da gidajenmu, wa abna'ina, da ƴaƴanmu duk sun raba mu da ƴaƴanmu. Sai ce to shikenan, zan roki Allah dan Allah ya fito muku da sarki. Falamma kutiba alaihimul qital, da lokacin da Allah ya wajabta yaki a kawunan su, tawallau, sai suka juya baya, ba su yadda ba, illa qalilan minhum, wallahu alimun bizzalimin. Allah ya ce ni na san azzalumai. To shine za a yi labarin shi sarkin, an fito musu da sarkin. In ma siyasa ce dai, to menene zabi aka an yi. Yanzu shine goben Allah ya kama labarin da za mu yi na zaɓen dan siyasa, in ma zaɓe ne aka, in ma me ne aka dogo za a yi shi in Allah ya yarda. Shugabanci yana da matsayi, in babu shugabanci to al'umma ba ta daidai ba. Amma in aka samu shugaba, kuma shugaban nan ya zamanto shugaba ne wanda yake son jama'a ta ci gaba, to al'umma sai ta ci gaba, sai a zauna lafiya cikin kwanciyar hankali. Shine sai da shugaba. In ka ga al'umma ta lalace, to akwai sa hannun shugabanni. Abin da nake nufi a nan ba wasu shugabanni na siyasa kaɗai ba, har gida, har shugaba gida ma. Wani lokacin ko zaka zo ka da yara sun samu matsala, sun ki biyayya da makamantan, sai ka zo ka tada daga gidan ne aka fara lalata su, daga gidan ne. Ko yawan soyayya ta sa haka, ko uwar gida ce ta kawo matsala, shi ke da sai ga yaran su duk sun faɗare da wasu abubuwa dai makamantan haka. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa don ya nuna mutane shugabanci, ya kullukum ra'in, sai ya ce wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, wal rajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Kullukum ra'in. To ƙarshe da yake nace ake dukkan kuma kiyaya ne. Wannan kyakkyawan misali ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Yau in kai aure, idan da kai aure to an baka kiwon matar ka, kula da ita. Idan da ka haifi ɗa ɗaya, ra'in ne kai. In ka haifi ‘ya'ya na biyu, kai mai kiwo ne. In mai kiwo ya zama to nagari, to zai je gurin kiwon sai ya je ya dawo lafiya, dabbobinsu ba za su yi barna ba. Amma in ya lalace, da ya fita kiwo da sai ya dubi gindin bishiya sai ya je kwance ya kwanta, to wata in ta gona, in ta gano ɗanye gona za ta shiga, wata ta can, wata ta can, shikenan an samu barna. Wa ya jawo? Mai kiwo. Amma mai kiwo in ya tsaya ya kula sosai yadda ya kamata, ya hana masu duk abin da ya ga zai kai su ga barna, ya je ya shelo, ya hana musu ko ya yi tsawa ko makamantansu, sai ka ga ya je lafiya ya dawo da su lafiya. Amma in malalaci ne, to haka mai gida ma. In ne mai gida kullum zai tsaya ya kula da 'ya'yansa mata, 'ya'yansa maza, tun suna ƙanana ana nuna musu sallah, ana nuna musu san Annabi sallallahu alaihi wasallama, komai ana nuna musu, ana tattariyansu, to sai gida ya tafi lami lafiya. Amma in kai watsi da su, kace ka bar wa matarka ita ce za ta kula da su, to sai an samu matsala wallahi, sai an samu matsala da gare ka kuma kai ka matsala. Ko kuma kana da ƴaƴan sai kuma kake yin adalci, nan ma sai an samu matsala. Kana da mata ba kai adalci ba, nan ma ba kai yi kiwo ba.
To insha Allah gobe ne za mu yi magana a kayan shugabanci da shugabanni. Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Da farko ana tunatar da mutane ci gaba da karɓar taimako na marayu a agaji Yesu za a ci gaba da karɓar wannan taimako. Yau kafin tambayoyi, sanarwa ne suka ce za mu yi a kwamitance.
Na'am.
Sun ce za mu saki wasu sanarwa ne kafin a yi tambaya.
To ayi mana.
Akwai wata baiwar Allah, Hajiya Ladi, gidan Uban Doma Misau. Ta kawo yadi 10 a marayu da turame takwas. Ta bai wa Alarama Yusuf Abdulkadir ₦5,000. Ta kuma bai wa malam ₦10,000. Wata baiwar Allah ita ma ta kawo Alƙur'ani guda biyu a masallaci. Wani bawan Allah shi ma ya kawo ₦500. Na gaba, Alhaji Baba Abubakar ya ba da ₦259,000 wanda za a raba wa jama'a da ya sauwaka. Ya naɗa kwamiti mai mutum uku: Malam Sani Abba, limamin wannan masallaci, da kuma mai unguwa kafinta, malam mai unguwa kafinta ya zama kwamitin masallaci, sai kuma Malam Mai Tela.
Allah saka alkhairi.
Akwai Baban Gida Karamba Custom, shi ma ya aiko ₦50,000 a kwamitin marayu. Wannan su ne sanarwar da suka ce za a yi kafin mu yi tambaya. Sani ba ko za ka sha
To haka ne mana. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, da ita hajiya wadda ta taimaka, ta Hajiya Ladi wacce ta kawo uban doma ba, dama tana yi. Saboda haka Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya sa wannan abu da ta yi ya zama to a skelin ta da kyawun ayyuka ranar gobe alkiyama. Kuma Allah ya albarkace ta da zuriyarta. Sannan shi ma Baba Abubakar wanda ya ba da wannan kuɗaɗe, dama kullum shi kadai ne duk shekara yake bayarwa. Kuma kamun nan ya bayar da tufafi, dama tun farko shi ya fara ba da tufafi. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wannan taimako da ya zama to hanyar ceton sa ranar gobe alkiyama. Kuma Allah ya albarkace shi da zuriyarsa. Sannan sai wanda ya ba da kwastam da ya ba da ₦50,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya shi, kuma Allah ya albarkace shi, albarkaci zuriyarsa, kuma Allah ya yawanta mana irinsu wanda suke taimakawa marayu da gajiyayyu. Allah ya sa albarka a ciki. To tun da ka ce sanarwa ce, kamun nan akwai talla wanda akwai wasu kayan irin kayan sauti din da ake saidawa, kayan masallaci dai haka, duk abin da ake buƙata ko am ko menene a masallaci akwai wanda suke sai da shi, amma shugaban sayarwar shi ne Kanwa na Balalo, shi ke saidawa. Da gurin sa duk wanda yake so ya zo gurin sa ya tambaya, duk an dai a masallaci da ko abin nan irin microphone ɗin nan ko am ko duk dai abin da ake buƙata da masallaci, in an zo an tambayi gurin sa to za a same shi, na sayarwa ne, ana saidawa. Kuma kamar yadda na ji labari tuntuni dama abin yana da sauƙi, an samu sassauci sosai. Abin da ake sayar da shi kamar 17,000 to 15 ake sayar da suke saidawa. A zo a tuntube shi, shi sai ga muku kowane masallaci da suka buƙata, in an tuntube shi don Allah da zai gaya muku inda za a je a samu wannan abu sai a sayo. Me ya same shi? Bai da lafiya ne?
Eh, ya ji ma.
Me?
Akwai yaron da yake ake kawo shi a wheelchair.
Oho, yaron nan, eh, na gane shi, yaron nan ko?
Kwana biyu baya zuwa.
Eh, bai da lafiya, to Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Yana da ƙoƙari kuma. Kullum za ka ga an turo shi a wuciya din haka an kawo shi. To Allah ya bashi lafiya.
Assalamu alaikum. Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, ni ne an tashe ni na yi sahur. Na makara. Amma ban san an kira sallah ba. Da Wanke hannuna na fara cin abinci, sai na ji wani masallaci an ce Allahu Akbar.
Idan Kabiru Masu addu'o'i, tuna masa a ce maganar da muka da shi.
Na ci gaba da ci ne? Wato ci gaba da cin abincinsa ko kuma sai ya dakata? Wannan shi ne menene hukuncin azuminsa?
Ba za ka iya ci. Ai kai ma ka sani wannan mutanenmu na arewacin Najeriya fa dukan su kowa ma malami ne, ko baka tambaye ni ma za a gaya ma. Ai duk mutumin da ya tabbatar da gari ya waye, kana cin abinci sai ka ji ana asalatu kiran ƙarshe, ko kana cin abinci sai ka ji ma wani masallaci ana sallah, ko kana cin abinci na suhur sai ka ji wani masallaci an ce assalamu alaikum har an gama sallah. Kun ga wannan duka na yi bayani a kansa tun farko, kuma a tsakiya ma mun yi bayani inda malamai suka koro magana akan abubuwan da ke ɓata azumi da kuma abubuwan da ba su ɓatawa. Akwai jahilci guda biyu, jahilci na hukunci da kuma jahilci na lokaci. Duk na yi batutuwa a kayansu. Jahiltan hukunci shine wanda Adai bin Hatim Abba'i yayi lokacin da Allah ya saukar da wata aya ya ce ku ci ku sha, ma'ana ku yi buɗe baki, in kun yi buɗe baki ku yi ta cin abinci har lokacin da farin zare ya bayyana cikin bakin zare. To shi Adai bin Hatim da shi da mai unguwa ne guda, ya je ga mutanen unguwarsa kawai su kowa ya kawo kullin zare da baki da fari, sai ya zo ya ajiye a bankaɗe ko a bankaɗen fulo, sai lokacin da ya gane farin tukuna sai kenan. Sai wata rana ya ga maza Allah, maza Allah ce ba ku gane ba, haka ake nufi ba, ka jahilci wannan hukunci. Amma manzon Allah bai sa su su rama azumin da suka dinga suka abin da suka sha a cikinsa ba, dan har sai gari ya waye taro suke bari. Kaga wannan jahilcin hukunci ne. To sannan jahilci na lokaci kuma, jahilcin lokaci, in mutum ya jahilci lokaci, sai na Umar wata rana an yi hadiri da magariba, gari ya lulluɓe ya yi inuwa. Duk sahabbai suka ce ai gari ya yanzu rana ta faɗi, rana ta faɗi. Umar ma ya ce rana ta faɗi, a sha ruwa. Aka kawo aka yi buɗe baki. Bayan an yi buɗe baki kawai sai aka zo aka san sai ga ce ruwa rana ta bullo, hadiri ya washe, ga rana ta bullo. Sai na Umar ya ce Allah ne ya ci da mun sha da mun ba su rama azumin ba, saboda jahiltar lokaci suka yi. Ba ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa, ta ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce wani lokacin muka yi tamanin rana ta faɗi saboda hadiri ko wani duhu, ta ce sai mun sha ruwa kuma sai rana ta bullo, ta ce amma manzon Allah bai ce mu rama. To saboda kaga wannan jahiltar lokaci ne. Kai ma da ka jahilci lokaci ka tashi baka sani ba, ka zo kana cikin cin abinci sai ka ji an yi sallama a masallaci ko kuma ana kiran ƙarshe ko wani abu dai wanda yake nuna cewa gari ya waye, to ka jahilci lokaci ne. Azumin ka yana nan, yana nan, azumin ka bai karye ba.
Amma ya ce ci gaba da
Amma ai ban ce ba maganar cewar ka ci gaba da ci, ai cewa ne kowa ma ya sani wannan, ba sai an faɗa ba. Ta yaya za ka ci gaba da ci? Yanzu kamar wani yaro ne nake faɗa shekaran jiya, jiya ina jin na faɗe shi a nan. To bayan nan sai muka zo muna ta tunani, ban san ko me za ku ce a kai ba. Yaro ne baligi ne, ya balaga sosai, sai kuma sai mafarki da rana, ma'ana gari ya waye ya dan kwanta sai mafarki. To dai mafarki wai shikenan sai ya tafi gidana, zai je tambaye ni. Da ya je bai same ni ba, aka ce na tafi can gurin wa'azin mata. Kawai da ya zo kawai shikenan ya ce a zo masa abinci, ya zo kama cin abinci. Yana ta cin abinci, ina yana cin abinci, sai can bayan yamma da yamma kawai shikenan sai kuma ya zo ya same ni, malam na zo ban same ka ba da kaji kaji mafarki na yi, abin nan da na mafarki ni kawai gaba ɗaya yanzu na koma na ci abinci ba. Na ce ka ci abinci? Ya ce na ci abinci, amma ini ne ina cin abinci, ya zan yi? Na ce ai da gangan ka ci abinci. Haka na gaya masa, na ce da gangan ne. Na ce ai in dai da ka damu da addinin tun lokacin da ka neme ni baka same ni ba, ni kaɗai da malami, ka je ka tambayi wani mana, ko kuma ka bi ni har can ka tambaye ni. To me kai ka sai da yamma kuma yanzu ka ji ka ci abinci, ka ina kana ci abinci ka zo ka ga mana ce sai kai ka fara. Kuma na san ba zai iya kafara ba. Shine wani ya zo ke ce ma wato malam ba za a ce masa wa jahilci ba ne. Na ce kai da Allah rabu da shi, sai kai kafara, gobe ka sake.
Assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya sa haka, amin. Menene hukuncin mutumin da yake hana matarsa fita sallar idi, shi ko baya zuwa? Ina son kai wa mazaje nasiha
Ya hana matarsa?
Yana hana matarsa zuwa idi, shi ma ko baya zuwa?
To, ba daidai ba ne baka hana matarka zuwa sallar idi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mata ya ce ku tafi sallar idi. Ya ce ko mace ɗayan ku ba ta da hijabi, ta zo gurin ƙawarta ko wata ta ari hijabi ta sa ta tafi sallar idi. Ya ce ko da 'yan mata ne manya-manya cikakku, ya ce su tafi sallar idi. Ya dawo ya ce kai, ko mace tana haila ta tafi sallar idi. Haka ne? Ya ce ko tana haila ta tafi sallar idi. In ta je kar ta yi sallar, ta zauna a gefe. Lokacin da liman yake addu'a sai ta daga hannu tana amin, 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 amin. Ya ce amma ko haila take ta je. To saboda kai kace matarka ba za ta je, kai kuma baka zuwa. Na ji wani wa'azi a gurin wani malami, Balarabe ne. Amma dai ba ya ko zo da aya, hadisi ko hadisi ba ne dai, amma dai na san inda ya zakulo irin wannan maganganu. Cewa duk mutumin da kaga ya damu da zuwa sallar idi, maza maza ya shirya ya ji sallar idi, ya ce to akwai alama, Allah na nuna masa alama cewa Allah ya karɓi azumin sa ne. Amma wanda Allah bai karɓi azumin sa ba sai sabar kasala, ba zai je sallar idi ba. Haka malamin ya faɗa, ni kuma na yarda da haka. Ah, to ba godiya bace ga Allah? Ai ka nuna ka gode wa Allah da ya kawo ka daidai wannan lokaci. Abubuwa ne wanda kamar azumin nan, ran da azumin nan za mu fara shi na farko, abin da muka faɗa, muka ce ba mu sani ba ko za mu kai ƙarshen azumin nan, amma abin da za ka gode ma Allah, list ne Allah ya yi, kuma ka shigo cikin list ɗin yanzu har ka yi azumi na 24, ba za ka gode wa Allah ba? Wasu a cikin list ɗin ba su zo ba, azumin kamar gobe ne za a ɗauki azumi suka mutu. Wasu an fara ɗaya, wani an yi biyu, wani an yi uku, amma kai gashi har ka kawo 24, ai sai ka gode ma Allah. Sannan kuma kace ba za ka je idi ba, baka sani ba kuma a bayan sallah a list da zai zo na ko baka ciki, ko kana da tabbas? Ai ba wanda yake tabbas. Da azumi ya wuce shikenan, za mala'iku za su sake rubuta list, za a sake rubutuwa sunan ka cewa to wani ba zai kai azumin baɗi ba, wani zai kai, wani zai kai. Ba ka da tabbas a ci, gara ma ka tsaya ka dage a wannan ɗin, gara ka dage a wannan ɗin, ka raya wa'annan 10 da gwargwadon ibada wacce za ka iya ko mun karancinta. Sannan kuma in bayan ranar sallah ka tashi cikin murna da kai da 'ya'yanka da matarka su tafi sallar idi, babu wani ruwanka, ba a maganar kishi kuma ranar idi. Matarka ta tafi sallar idi, kai ka da 'ya'yanka ku tafi sallar idi. Annabin rahama shine faɗa ka, saboda haka ba wani tsiri da za mu yi masa, ba gyara a cikin wannan al'amari. Kowa ya ji sallar idi, sai dai kowanne bai da lafiya ko da uzuri.
Assalamu alaikum. Malam, akwai wanda bara ya aiko wannan waje a taya shi da addu'a akan wani jarabawa da zai yi. Ya yi jarabawan kuma ya ci. Allah maɗaukakin sarki ya sa ya dace. Ya samu wani gurbi a wani waje a Amerika. Kuma yanzu ma akwai wata jarabawa. Akwai wata jarabawa da zai sake yi bayan wata ɗaya. Ya ce ya ga tasirin addu'a yana roƙo yanzu ma a taya shi da addu'a ‘yan uwa. Allah maɗaukakin sarki ya sa ya dace.
Wannan kayan da aka kawo wanda ka ba da yadi naka da na aran da ɗan yi zargin wakilan ba su kawo ba saboda ba su ji an sanar ba.
An yi zargin wakilan?
Wakilan wai ko ba su kawo ba ne saboda ba su ji an sanar a speaker ba.
Sai ranar rufewa zan faɗa. To dama addu'a tana tasiri, saboda haka Ubangiji Allah ya sa ya sake ci yadda ya wancan shekara da aka addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya ci. To duk wanda suke da buƙata ta alkhairi, Ubangiji Allah ka taimake su. Wanda suke jarrabawa, Allah ka sa su ci, kuma Allah ya sa in suka ci su taimaki addinin Allah. Wanda suke neman aiki su ma Allah ya ba su. Wanda ba su da lafiya, Allah ka warkar da su, kuma Allah ka sa rashin lafiya zama to kafara ta laifuka gare su. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙonka Allah, Allah ka gafarta musu laifukansu, Allah ka karɓe su, Allah ka yafe musu. Duk wanda ya riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ka yafe masa, Allah ka karɓe.